الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da maganganun su ke dacewa da ayyukansu. Idan zan tuna, yau za mu tashi akan darasi na uku a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1439, insha Allah ta'ala. Muna cikin sura ta biyu, wato Suratul Baqara. Jiya mun tsaya daidai kan aya ta 120. Yau da ikon Allah za mu tashi kan aya ta 121. A gabanin karatu na farko, akwai yan uwa da yawa da suka turo saƙonni na neman addu'o'i. A wasu rashin lafiya ne, wasu kunci ne na rayuwa, kowa da irin ƙalubale da yake ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya wa dukkan su bukatunsu na alkhairi. Mu da muke da bukatu ga waɗanda ba samu ikon rubutawa ba, Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Marasa lafiya ko ina suke, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda suke cikin kuncin rayuwa, Allah ta'ala ya sauwaƙe musu rayuwa. Allah ya buɗe musu daga cikin ƙofofin arzikinsa. Waɗanda suke neman abokanan zama, Allah ta'ala ya sauwaƙe musu hanyar samu, ya kuma haɗa su da abokanan zama na ƙwarai. A bukatunmu waɗanda ba mu ambata ba duka, Allah ta'ala ya sani, Allah ta'ala ya biya mana. Mu da muke nan da waɗanda suke jin mu a kafofin watsa labarai da wanda ma ba sa jin mu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Baya ga wannan, muna fara karatu ƙarfe 4 da minti 50 zuwa 5 da minti 50 insha Allah, gwargwado yadda ya kasance. Yau an ɗan samu jinkiri kaɗan saboda na iso din, amma akwai wanda ake jira ya kawo wani sako, shine abin da ya kawo delay. A wannan tsari haka yayi ko akwai buƙatar ɗan gyara? Yayi ko? To Allah ta'ala ya taimaka, a fara 4:50 a tashi 5:50 insha Allah. Haka yayi ko? A to Allah bai mana jagoranci. Don wani ya kawo takarda yana roƙon a canja ɗan lokacin, amma tun da kun ba da amsa, da ba zai yi taking shawarin da kowa zai masa ba. Tun da mafiya yawa sun gamsu da haka, to ina ba shi haƙuri cewa yi haƙuri, maslahar jama'a da yawa ta fi ta kaɗan. Wasu mu idan suka zo nan ɗin, wasu tun azhar suke zuwa su zauna suna jiran karatu. Kaga a wasu kuma sukan taso a wurin aiki gabanin su zo su. Wasu idan aka tashi za su tsaya su sha ruwa a nan wurin don suna nesa, wasu ma daga wajen Abuja suke zuwa, sai sun yi magariba suke tafiya. To kaga maslaha kala kala ce. So a yi haƙuri da yadda aka same shi. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Gabanin nan akwai ɗan tambayoyi takaitattu, babu laifi mu karanta abin da ya sawwaka insha Allah ta'ala. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya, amin." Ya ce, "Mahaifina ne bai da lafiya, iya da terminal illness, cuta na dementia," amma rubuta dementia, dementia ne ina ga cutar. Baya iya cin abinci, bai iya ɗaukar nauyin kansa, bai iya yin kowace irin ibada, sannan kuma baya iya sallah, baya azumi, ba abin da yake a rayuwa. Menene haƙƙinsa a watan Ramadan? A Cutar dementia cuta ce da ke da alaƙa da brain disease. Irin cuta ce ta ƙwaƙwalwa wanda yakan sa mutum ya yi losing memory, so na lokaci gaba ɗayan memory ya zama mutum zai waye gari yana duniya ne kamar baya. Ba zai iya kiran kowa ba, ba zai iya magana da kowa ba, zai fahimci kowa ba. Mataki mataki ne, wani yana zama total lose na memory yake kawowa ga baki ɗayansa. Wani kuma yakan iya shafan critical ko kuma thinking skills ɗinsu, shine zai iya fahimtar abu ƙanana amma ya yi tunani ba zai iya yi ba. To ya ta'allaka da irin jarrabawa da Allah ta'ala ya yi wa mahaifin naka. Idan ya zama kamar yadda ka faɗa terminal illness ne wanda ba a tsammanin warkewa, kuma ya yi losing memory gaba ɗaya, baya iya yin komai, bai tuna komai, wannan tambaya an yi zuwa ga Lajnatun Da'ima lil Buhuth Ilmiya, suka ba da amsa a juzu'i na 6 shafi na 18 cewa wannan bawan Allah a cikin kauli rajihi na ahlul ilmi laysa alaihi siyam wala qada, babu azumi a kansa, babu ramawa a kansa. A magana mafi inganci na ahlul ilmi ko ciyarwa ba sai an masa ba, saboda ai akwai rufi alqalamu an salasi, akwai mutane uku da sunna ta ce an ɗauki alƙalami a kansu. A daga ciki akwai yaro ƙarami, kaga yaro ai ba a ciyar masa. Na biyu akwai marar lafiya da bai samu ainihin mai bacci da sallah ta kubuce masa. Na uku mahaukaci. To wannan ana ba mata da kwatankwacin cuta ce ta hauka saboda memorin gaba ɗaya an yi rasa shi. To kaga a wannan hali suka ce matakin da ake ɗaukan yaro mara lafiya bai azumi ba haka ake ɗaukansa, saboda ya wuce shekaru, ya samu halin da memorin nasa bayi da amfani. So abin da suka rinjaye akan wannan hali shine cewa azumi ma ya faɗi a kansa, babu ramawa, ciyarwa ma babu a kansa. In akwai arzikin a ciyar sai aka ciyar, wannan ihtiyatan ne kawai. Kawai irin dai a ɗauki ɓangaren da ake ga yafi zaman lafiya, amma ba wai don akwai hujja mai ƙarfi take sai an ciyar ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya idan mai samun lafiya ne, kuma ya sa kafara ne gare shi. Idan cuta ta ajali ne, Allah ta'ala ya zan sa ya zama sanadin kafaran zunubansa gaba ɗaya. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi malam. Malam ya ce ni ne ina matashi, ina buƙatar aure, kuma ina da halin da zan yi dukkan ɗawainiyar kaina da riƙe iyalaina, kuma aure ne na farko, amma mahaifina ya hana ni yin wannan aure din. Kuma malam, ina da tsananin buƙatar yin aure. A cikin irin wannan hali, wani shawari malam zai bani? Na farko, yadda ka faɗa kace kana da halin riƙe iyali, shine sharaɗin farko. Daman ya zama mutum zai aure yana da abin da zai riƙe iyalin, ko kuma iya da sana'ar da ake zamanin an fita za a samu, ko iya da wani aikin da yake ga a dukkan sati ko wata ko shekara za a biya shi riƙe iyalinsa. Wannan shine na farko. Ga duk wanda yake da wannan hali din, abin da sunna ta ce shine idan yana da ikon yin aure yayi mai yayi aure. Ga hadisi a Bukhari na 4778 a cikin Sahih Muslim, da riwayan Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, da Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, faman lam yajid fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija. Fiyayyen halitta ya ce, ya ku taron matasa, wanda ya samu ikon aure a cikin ku, shine takalifuz zawaj, shine alba a cikin fasara mafi inganci. Wanda yake da halin da zai yi aure ya riƙe iyali ko ya yi auren, wannan yake iya sa ya kiyaye ganinsa, rintsa ido kenan, ya kuma kiyaye al'aurarsa. Wanda bai samu iko ba ya yi ta yin azumi, saboda azumi yana iya bashi shamaki da kuma linzami ne da ke nisantar da shi daga sabon Allah. Kaga wannan hadisi ya riga ya ba da amsa shi a halin da ka samu kanka, kana da halin rikewa da halin yin aure, kuma kana da buƙatar yi, ai abin da ya tabbata a sunna shine kai aure din. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, abin da ke kanka kenan. Amma matsalar shine mahaifinka ya hana. Ba zan ce take kawai ya aure ka saba masa ba, sai a bi wasu irin matakai. Mataki na farko shine ka yi ƙoƙarin gani da zaka ƙara nisantar da kanka daga sabon Allah. Mataki na biyu kuma, ta yaya za a yi mahaifin ya canja matsayinsa da gaggawa don ya kuɓutar da kai daga halin da kake ciki? Mataki na farko da zai taimake ka a ƙashin kanka gabanin ka gamsar da mahaifin shine usika bi taqwallah. Ina maka wasiya da kaina da kowa da kowa da mu yi takawa zuwa ga Allah. Babu linzami da ke kare mutum daga sabon Allah kamar takawa, kamar yadda Allah ta'ala ya kare Annabi Yusuf, wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, innahu min ibadina al-mukhlasin.
Sakonsa sai ka yi ƙoƙarin aikatawa. Na biyu, ina maka wasiya da gabbul basar, rintsa gani. Mafiya yawa kalle-kalle akan titi, talabijin, intanet, WhatsApp, Facebook, Twitter, a nan mutum yake gano bala'in da zai kai shi zuwa ga sabon Allah. Wannan ido ne idan baka fi karfinsa kana rintsa boy komai sai ka gani. Duk wani clip da aka turo maka na mace tana rawa ne, tsirara ne, sai ka buɗe ka gani. To kai da kwanciyar hankali babu a rayuwa. Amma ga duk mutumin da Allah ya taimake shi yake rintsa ganinsa da gaggawa, to cikin taimakon Allah fitina karama ce gare shi, Allah ta'ala yana kare shi. Shi yasa hadisi a Sahihul Jami, manzon Allah ya ce: "La tattabi'un nadra bin nadra, fa inna laka al-ula wa laysa laka al-ukhra." Kar ka bi kallo da kallo. In kai na farko, Allah ba zai kama ka ba. Kana kallon abu sai ka ga sabon, sai ka ce "A'udhu billah", sai ka ɗauke kanka, shikenan ka huta. Amma wanda ga ya gani, to sai ka ga tashar ba san da recording, bari ya recording sabon Allah. Shine bayan yanzu an gani, tun da DSTV ne, za a ci gaba da maimaita kallon sabon Allah. Kaga wannan ai da kansa ya sa kansa a cikin fitina. Wajibi ne mu yi ƙoƙari ya zama muna rintsa ganin mu matuƙa da gaske. Na uku daga cikin muhimman abubuwa shine qira'atul Qur'an wa du'a. Ka shagalta da karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani yakan wanke zuciya. Waɗanda suke ahalin Qur'an, Allah yana taimakon su wajen fin ƙarfin shaitan a lokuta da dama. Sannan da yawan yin addu'a, Allah ya kare ka. A cikin addu'ar ka roki Allah subhanahu wataala ya canja tunanin mahaifinka. Wannan addu'a muhimmiya ce, saboda dukkaninmu zukatanmu na baina asabi'ir Rahman yuqallibuha kayfa yasha. A wannan irin wata Ramadana, rana ne za ka yi addu'a lokacin buɗe baki, Allah ya amsa da kansa, sai ya kira ka ya ce falalu ka zo, ka ya ce yayi magana auren ne. Ka ce baba ai kai nake jira. To yaushe za a tambaya? Bayan Ramadana. Ya ce a'a, yanzu za a je, gobe gobe nake so a je, bayan Ramadana ya yi nisa. Ita addu'a tana canja mutum duk yadda baka zato. Ka yi addu'a, kuma kana addu'a ka samu yaƙini a cikin addu'ar taka. Na huɗu, ka riƙa sahibantar mutanen ƙwarai. In kana cikin mutanen ƙwarai, yawanci yana takaita maka sabon Allah. In ka samu kuma abokanai nigogi da 'yan duniya, to in kai wasa kai ma sai ka zama irinsu. Sai kuma wanda hadisin ya faɗa na ƙarshe shine yin azumi din. Idan ka kiyaye azumi, insha Allah ta'ala Allah zai taimake ka. Nasiha ta ga mahaifi, idan muka duba cikin Fatawa Manaris Sabil na Ibn Uthaymeen rahimahullah, juz'i na 3, shafi 619, yana cewa abin da ya tabbata a wurin ahalin ilimi a cikin kauli rajihi, dukkan wani uban da ke ɗauke da nauyin ɗa har ya kai ɗan ya kai munzali, kuma uban yana da ikon yi masa aure, ya ce to haƙƙin uban ne ya yi wa ɗan auren. Shi ne wato kenan ba ma ɗan ya yi wa kansa ba, kai ba haƙƙinka shi ne ka yi wa ɗanka aure don ka nisantar da shi daga sabon Allah. Ya ce inna man wajabat alaihi nafaqatuhu, dukkan wani wanda ciyar da shi ya zama wajibi a kanka, ya ce wajaba alaihi ifa'uhu, shine karewarsa daga sabon Allah wajibi ne. Wato haƙƙi ne a kanka uba ka kiyaye yadda kake bashi abinci da abun sha da wajen zama, to ka kare shi daga dukkan sabon Allah. Daga cikin matakan kare shi daga sabon Allah shine idan ya buƙaci aure a masa. Wannan dan aure na farko ne. Aure na biyu, na uku, na huɗu, shari'a ta gaya mana sai mu shirya ya zama za mu iya ɗaukar nauyin iyalai, za mu iya biya musu kuɗin makaranta da makamantansu. Saboda na san kwanakin baya mai martaba Sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi hafizahullahu ta'ala ya yi magana, aka yi ta kace na ce. Gaskiya ta Allah, maganar da ya ce a riƙa regulating auratayya a ƙasar Hausa, gaskiya ban ga laifinsa ba. Gabanin kamar raddi ka bari sai na samu gaba kuma na kan na zuba hujjoji tukunna. Kaɗan ban lokaci, Allah ya ba mu gaban aure, to sai mu fito da hujjojin, daga baya sai ka yi magana da za ka yi. Amma a yadda ake zaune, ni na san magidancin da na taɓa tafiya ya tare ni, ya ce matansa uku kowace gidanta daban, ɗaki da yake biya mata haya. A kuma gidan gidan haya ne, za ka samu wasu matan sun kai 10, ban ɗaki ne suke sharing. A mata hudun da suke gari, saboda talauci ɗayan ba su san juna ba, saboda babu alaƙa. Wannan tana wani ɗaki an samu haya, wannan tana wata anguwa an bashi aron ɗaki ɗaya, wannan tana wani gida an ba da haya. Haka yake yawo tsakanin ƴaƴansa ba su san juna ba. Na ce ya maganar karatu? Sai ce ta ya zai biya kuɗin makaranta? Na ce ba su zuwa islamiyya? Ce ta ya zai biya? Kuma a haka na ce kana aihuwa? Ce yanzu biyu ma suna da juna. Kuma wai a haka ka ce wai wannan addini ne? A haka wai har mun amince da ce hakan addini ne? Ba zai karantar da su Qur'ani ba, ba zai kai su san Allah ya ce ba, Annabi ya ce ba, ba zai karatun zamani, babu privacy na iyalai, bai da tayin nasu, abincin da za su ci babu, kuma wai a haka mu ce addini ne? Ai ba mu yi wa kanmu adalci ba.
Ba cewa aka yi a hana aure ba. Yanzu idan arama zai guda huɗu, sai mu ce bismillah arama ka kara, ka je kara yi. Ai idan mutum zai iya, ana hana shi? Karbo da zama sai in canja fatawar go. To Allah ya haɗa arama da dukkan alherin duniya da lahira. Allah shi ya san alherin, Allah ya haɗa arama da alherin duniya da lahira. Ina tsoron kada iyalansa su ce ga wani munafiki ya fito. To ni dai alheri alheri na ce Allah ya haɗa arama da shi, Allah ya ƙara masa buɗi, ya gina gida yalwatacce, ya samu sabuwar mota wacce take numfashi ita da kanta kuma yadda ake yi, wacce kamar za ta tashi kamar tonton haka. Allah ta'ala ya kare yalwata masa, Allah ta'ala ya sa duk shekara ya kai iyalansa aikin hajji da umra. Addini yana da tsari. Idan ka ce kar a yi regulating aure, to ka ce kar a bi Qur'ani da Sunna. Dukkanin Qur'ani da Sunna sun zo da yini bari na bari da doka ne, kuma dole a bi ta, shine musulunci. Kuma wasu mutane Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta akwai jama'a da Allah da kansa ya ce kada su yi aure tukuna su yi haƙuri. To kuma an ce wani ya yi haƙuri gabanin ya ƙara, kuma ka ce an yi laifi bayan Allah ya ce su yi haƙuri su kame. Addini yana da tsari. Wannan kuma akwai waɗanda yadda aka ce wani ya haƙuri kada ya ƙara, akwai kuma wanda fa haƙƙi ne kuma sai ya ƙara. In ba za a ce mun tsananta ba, sai mu ce shi kuma sai ya yi guda huɗu. Yana da fahimtar addini, yana da arzikin ɗaukar nauyin su, to waye ce zauna da mace ɗaya kuma? Shi kuma wannan kaga ɓangaren regulating ta ce to kai waye ce ka zauna da mace ɗaya? Ai akwai doka. Ga ƴaƴa mata a unguwar ku suna buƙatar aure, adadin mata ya fi na maza, kuma kai kayi guda ɗaya ka zauna, to ana so ka je ka yi ta biyu, wane ya ta uku, wane je ta huɗu. Wannan fa shi tace magana da ake, ba cewa aka yi kada kowa ya yi ba, a'a, kowa a duba halin da ya dace da shi, a bashi fitawa gwargwadon halinsa. So kuma sai aka ce wai yayi laifi, musamman ma ɗabi'ar mu a ƙasar Hausa, idan mutane aka talakawa ina suke so, yayi magana talaka suka ce ba mu yadda ba, to sai masu wa'azi sai mutum ya ce to mu ba mu yadda ba mu ma, saboda a yadda da talakawa. Allah ta'ala ya kiyaye ranar da za mu yi wa'azi don mu yadda da kai. Burin mu Allah ya yadda da mu. Wallahi idan zan zo da gaya muku magana da Allah yake so, in duk masallacin nan kowa zai kushi zan faɗe ta. Burin ɗaya ne, shine Allah ya yarda da mu. Dan adam ba ka yarda da shi, Allah kake iya yardarwa. So shi yasa ka'ida kar mu riƙa da'awa wai don me mutane suke so a gaya musu, a'a, mu gaya musu abin da Allah yake so ko da ba sa buƙata. Babu laifi mu kyautata lafazi wajen gaya musu, babu laifi mu kyautata mu'amala, mu yi taushin magana da mutuntawa a ciki, amma ita gaskiyar dole a faɗe ta, don ba wai sai mutane suna so a gaya musu ba. Kowa yana son canji, amma ba wanda yake so shi ya canja. Ita ce ɗabi'ar tamu. Kowa an ce gyara kanka sai ce amma haka yake so ya ga komai ya gyaru. To haka wannan magana ta sa, as long as ba za mu kalle ta kallon idon basira ba, za mu ci gaba da Allah ya kiyaye samun mashaya, ya tsaya da shan kodin ana ta kaza da kaza. Yaran da ke tarbiyya suna sha. Yanzu a rama gidanka akwai mai sha? Babu. Ni na san dan aran mama tuntunin ya haddace Qur'ani tun bai je jami'a ba, yana da Qur'ani. Yaron da ya haddace Qur'ani tun yayi tilawa tun bai balaga ba, wa yake tunanin ya tunanin shan kodin? Amma ga wani baba ya haifa, bai kai shi islamiyya ba, bai kai shi haddan Qur'ani ba, bai kai shi boko ba, mai dalilin dan bai da hali? Ba dole a same shi akan hanya ya sha kodin ba. So akwai abubuwan da in ba mu gyara ba, muna sa kanmu ne a cikin damuwa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Ina ga sai mu yi haƙuri a wannan wuri da tambayoyin ba za mu iya kammala su ba. Arama bismillah, aya ta 121 insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن
Gaskiya. Ulaika yu'minuna bihi, waɗannan su ne masu imani da shi. Wa man yakfur, wanda ya kafirce, bihi, da shi Qur'anin, fa ulaika, masu irin wacce siffa, humul khasiruna, su ne masu asara. Ni da ku, Allah ta'ala ya kare mu daga dukkan asara. Alladhina atainahumul kitaba, alladhina, waɗanda, ataina, ataina bi ma'ana a'atainahumul kitaba, lalle ne waɗanda muka ba su littafi. Tafsirin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da ɗalibansu irin su Mujahid ibn Jabr alaihi rahmatullah, da irin su Qatada ibn Di'ama ibn Qatada alaihi rahmatullah, haka Jamaluddin al-Qasimi ya ka cikin Mahasin Ta'awil nasa, dukkanin sun tabbatar da cewa wannan yana komawa zuwa ga dukkan waɗanda aka ba wa littafi. Al-yahudu sun shiga ciki, an-nasara sun shiga ciki, mu musulmai mun shiga ciki. Me dalili dan ba a ce alladhina min ahlil kitabi ba, sai aka ce alladhina atainahum, ay a'tainahumul kitaba? Kaga me yasa muka shigar da Attaura? Saboda Attaura shi ma an kira shi da littafi. Wa id ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtaduna. Kaga sunansa ne Attaura, kuma sunan littafin ne alkitab. Kuma mun ce Injila na ciki saboda Allah ta'ala ya kira sunan Injila, kuma ya kira cewa Annabi Isa an bashi alkitab. Inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya. Haka Qur'anin da muke karanta an kira shi da suna alkitab. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kuma ya ce kitabun anzalnahu ilayka. Waye ka din? Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Su kaga dukkanin su guda uku nan kowanne ya zama alkitab ne. Don haka Attaura alkitab ne, ko kace Attaura ko kace alkitab, Injila ko kace Injila ko alkitab, Qur'ani ko kace Qur'ani ko kace alkitab. Don haka duka Allah ya kira su da alkitab. Kuma sai ya ce alkitab. Kalmar kitabun ala wadani fi'alun, mizanin fi'alun na ɗaukan ma'anan maf'ulun. So da haka alkitab ay almaktubun. Don haka Attaura an rubuta, Injila an rubuta, Qur'ani an rubuta. Don haka maktubun shine rubutaccen abu. To kaga a nan ma ya shiga ciki, kuma sai zo da alkitab. Zuwansa da ma'arifa, alif da lam ke bayyana cewa ko menene? Yufidul umum. Shi yasa As-Sa'di rahmatullahi alayhi cewa wa al tufidul kull fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi. So idan ka saka al a kalma, yana game komai da komai. Zaka kace alkitab shi littafin da aka zai ɗauki Attaura, zai ɗauki Injila, zai ɗauki mai Qur'ani. So haka waɗanda muka ba su Attaura da waɗanda muka ba su Injila da wanda muka ba su Qur'ani, duka ya zama mai alkitabu. Yatlunahu, suna karanta shi. Kalmar tala ay yaqra'unahu ne, suna karanta shi. Amma sai Allah ya ce haqqa tilawatihi. Haqqa tilawatihi wannan kuma min babi idafatil wasf ila al-mawsuf ne. So haka fassarar kalmar shine tilawatuhu al-haq ko kuma at-tilawa al-haq, suna karanta shi tilawar gaskiya. Menene tilawar gaskiya? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alayh a cikin tafsirinsa na Qur'ani yake cewa at-tilawa al-haq ko haqqa tilawatihi na da mataki guda uku. Matakin farko shine tilawatul lafz, shine qira'atuhu. Na biyu akwai tilawatul ma'ana, shine tafsiruhu wa tadabburuhu. Sai na uku akwai tilawatul hukum, shine ittiba'uhu. Wannan matakai duka uku sai an same su shine zai zama yatlunahu haqqa tilawatihi. Na farko shine a samu tilawatul lafz, shine karatunsa, qira'arsa, a karanta shi qira'a mujawwada, wa rattilil qur'ana tartila, a karanta shi yadda ya sauka. Shi Qur'ani in ka samu wanda ya iya karanta shi, zaka san akwai zaki. In kuma aka yi rashin sa'a wanda bai iya karantawa ba, sai ka ga abun duru-duru. Kuma durudurun ba daga Qur'anin ba ne, daga karatun ne, musamman karatun da babu tajwidi a cikinsa. Yanzu idan arama yana karanta Qur'ani, akwai daɗi ko babu? To shi sa haka Qur'ani yake. To wannan shine tilawatul lafz, a karanta shi yadda Allah ya saukar da shi, mataki mataki. Shi yasa har a sahabbai akwai gogaggu a karatun Qur'ani, irin su Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Ga sahabbai guda huɗu, hadisin Bukhari.
Allah ke cewa man sarrahu an yaqra al-Qur'ana ratban kama nazal falyaqra'hu ala qira'ati ibn Ummi Abd. Idan kana son karanta Qur'ani a danyaye a madarasa yadda ya sauka, to karanta shi yadda Ibn Mas'ud ke karanta, saboda Allah ta'ala masa fasaha da iya karatun Qur'ani. Ga irin su Hudhaifa, duka suna da karatun Qur'ani. Sahabbai a waɗanda Allah ta'ala musu baiwa irin su Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, waɗannan su ne manya-manya alarammomi a cikin sahabbai waɗanda suka san Qur'ani. Shine za a karanta shi mataki-mataki yadda ya sauka, haka ake karanta. To wannan shine ma'anar matakin farko, tilawatul lafzi. In kana so ka shiga cikin waɗanda suke karanta Qur'ani tilawa na gaskiya, shine ka yi ƙoƙarin kyautata karatunka. Wani lokaci sauti halitta ne, ba kowa yake da shi ba. Akwai waɗanda Allah ta'ala ya musu baiwa da sauti, wani duk ƙoƙarin da ya yi, idan kwana zai riƙe ba zai yi abin da suka yi ba. Dole mu bambance, akwai abin da ake nema, akwai wanda kuma mauhiba ne. Akwai wanda haka Allah ya ba su, wani kuma babu yadda aka iya, ba zai iya karantawa ba. Duk ƙoƙarin da za a gani ya ci gaba, amma sautinsa bai kai haka ba. Wannan Allah ta'ala da niyya yi haka, kuma ba abun bakin ciki ba ne. Babban abu ne ƙoƙari ya karanta da tajwidi ko bai da zaƙin murya, to insha Allah ta'ala babu damuwa tare da shi. Idan mun duba manyan qurra, akwai da Allah musu baiwa da sautin karanta Qur'ani. Ni dai gwani na Mahmud Khalil Husari.
Allahu Akbar.
In yana karanta Qur'ani, ko me nake ba na iya yi, ba na iya yi, ba zan iya yi ba ina jin karatun Qur'anin sa. Akwai su da dama, su Siddiq Manshawi, manyan makaranta Qur'ani ne, su Sheikh Abdul Basit Abdul Samad, Allah ta'ala ya musu rahama. Duka waɗannan Misriyun ne, 'yan ƙasar Misra ne. So akwai fasaha a cikin a'imma masu limancin sallah. Ga karatu irin na Sheikh Shuraim, Sa'ud bin Ibrahim Shuraim, ga Sheikh Abdulrahman Sudais, duka waɗannan a'imma ne na sallah, da kuma wasu wanda ban bada misali da su ba. So matakin farko shine a karatu a karanta ka'idodinsa, wajen madda a ja yadda ya dace, wajen makharijin huruf a fitar da harafi yadda ya dace. Ba a latti da koyon karatun Qur'ani. Ko yau kai ritaya, in ka shigo karatun Qur'ani zaka ga kana samun improvement, zaka ga da yau ɗinka ya fi jiya, gobe ya fi yau. Shi ba a latti. Kana nan kayi ritaya shekarar ka 70 ko 80, in ka shiga makarantar Qur'ani ba a girma. Kuma wanda ya shekara tun da aka haife shi yake ciki baya fita. Har ma ka fita karatun Qur'ani? Ba wanda yake fita. Shi ran da ka shiga karatun Qur'ani, to har ka koma zuwa ga Allah ɗalibi kake. Sai dai a ɗaliban wani ya fi wani. Sai na biyu shine tilawatul ma'ana. Tilawatul ma'ana shine ka yi ƙoƙarin fassarar ma'anan Qur'ani in kana karantawa. Shi Qur'ani in ana jin daɗi, kana jin karatu, ko baka san ma'anan ba da daɗi. To amma wanda ya san ma'anan abin da ake ya fare ka. Wanda shine gaskiyar magana. Wanda ana yi yana bin ma'anar da ya bayan ɗaya, to gaskiyar magana ya fare ka. Abinci kuka yi ciyayya, kai kana cin tuwon gaya, shi kuma yana ci da miya da nama, ga kuma wata a gefe da miyar kifi da man shanu a ciki, ga wata nama, kai kuma kana cin gaya. Wanda ya ci gayan ya more, ai zai koshi ko? Amma ko wanda ya hada da miya ba ba dai bane. Saboda akwai ayoyin Qur'ani da in baka ji su a larabcin su ba, to kai ka san duk fasahar mai fassara in ya fassara yayi kai ƙoƙarin baka ma'anan ne, amma abin da ya koyi shi ya yawa. To yasa sanin ma'anarsa a larabcansa shi yasa yake da zaki. Shine liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkar ulul albab, kuma shine litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, wato a gaya mutane tafsirin sai. Wannan shine abin da muke yi. A rabba yana yin na farko shine tilawatul lafzi, ya ja baki, ni kuma ina tilawatul ma'ana, ina fassarawa. To shine matakin farko. Mataki na biyu, na uku kuma shine tilawatul hukum, shine abin da muka karanta sai mu yi aiki da shi, da arama da ni da kuwa sai tabbaka. To idan ka hada waɗannan guda uku, shine yatluna haqqa tilawati. Amma in aka rasa ne, to ba a samu haqqa tilawati kenan ba. Shi yasa dole ya zama mun karanta shi daidai, mun yi ƙoƙarin sanin ma'anarsa, sannan abin da aka koya mana muna zuwa gida sai mu aikata shi. Babu wanda yake mala'ika, kowa zai kuskure, amma ya zama ƙoƙarin yin daidai din shi yafi yawa a cikin ayyukanmu. Shine yatluna haqqa tilawatihi. So wanda ya shafi kan wanda aka ba su at-Taura, ya shafi wanda aka ba su Injila, ya shafi wanda aka ba su Qur'ani. Amma alamar wanda aka ba at-Taura yatlunahu haqqa tilawatihi shine Ya karanta Attauran, ya san ma'anar ta, aiki da ita. To ba zai samu haqqa tilawatihi ba sai ya karanta karatun yadda take, ya san ma'anan, ya bi umarnin. A cikin umarnin sai mai Attaura ya yarda da an aiko Annabi Isa, kuma sai ya yarda da an aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi ne ya samu haqqa tilawatihi. Mai Injila idan ya karanta ya san ma'anan, ba zai samu haqqa tilawatihi ba sai ya yarda da an aiko Annabi Musa da Attaura, Annabi Isa da Linjila, kuma ya yarda da an aiko Annabi Muhammad da Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. To shine fa haqqa tilawatihi. Don a dukkan takaddun babu annabin da ya zo face ya gaya wa al'ummarsa, wane da wane suna zuwa bayana. So mu ma idan muka karanta Qur'ani, sai mun yarda da Allah ya turo Annabi Musa da Attaura, sai mun yarda da an turo Annabi Isa da Injila, kuma sai mun yarda da an aiko annabinmu da Qur'ani. Kuma Qur'ani shine muhaiminan. Wadancan mun yi imani da an aiko su, amma wajen biyayya to Qur'ani shi yake da validity, baya expiring har ranar tashin kiyama. Amma waɗancan tenuwansu ya kare, amma dole ka yi imani da an aiko su gabanin mu annabin mu tenuwansu ta fara. To shine yatlunahu haqqa tilawatihi, kowanne a ciki. Don haka ran da na karanta Attaura ban yadda da Annabi Isa ba, na yi yatlunahu haqqa tilawatihi? Wanda ya karanta Injila bai yadda da Annabi Muhammad ba, yayi? Bai yi ba. Idan musulmi ya karanta Qur'ani bai yadda da Annabi Isa ba, yayi haqqa tilawatihi? Bai yi ba. Duk waɗannan sai ka yi imani da su. Shi yasa Allah ya ce ulaika yu'minuna bihi, wannan su suke imani da shi. Kaga idan ka ɗauki alladina atainahumul kitaba, a wurin malaman nahwu wannan a matsayin mubtada ne. Yatlunahu haqqa tilawatihi, hukunci biyu. Na farko suka ce khabar ne, shine waɗanda muka ba su littafi shine mubtada. Yatlunahu haqqa tilawatihi shine khabar, sai ya zama khabar din yana fassara mubtada din, saboda an ba ku littafin dan ku karanta ku yi aiki da shi ne. Na biyu suka ce yatlunahu haqqa tilawatihi zai zama jumla ce haliyan bainal mubtada wal khabar, sai zama mubtada alladhina atainahumul kitaba, sai aka samu jumla haliya yatlunahu haqqa tilawatihi, khabar din kuma shine ulaika yu'minuna bihi.
Na'am.
Sune alladhina atainahumul kitaba mubtada, ulaika yu'minuna bihi shine khabar nasa. To kaga an samu mubtada, an samu khabar, ya zama jumla ismiya kenan.
Na'am.
So sai aka ce fa'ula wa man yakfur bihi, a nan kuma mun shiga cikin sharadi. Kaga sai Allah ya ce ulaika, masu wannan sifa su ne yu'minuna bihi, suke littafi da takaddun da aka ba su, ko na Attaura, ko na Injila, ko na Zabura, ko na Qur'ani. Sai ya ce wa man yakfur bihi, wanda ya kafirce da shi. Man ɗin nan kuma shartiyya ne, amma shartiyya kuma jazima, tana daura fi'ili mudari. Shi yasa aka ce yakfur, sai aka daura kan ra'un. So kaga yakfur majzumun ne bi ish? Li'annahu masbuq bi man shartiyya jazima. So daga dalilin zuwan man din ne sai aka daura kan ra'un din, saboda ita man tana zuwa kaman conditional kalma ce. Shine wa man yakfur bihi, condition din shine duk wanda ya kafirce da shi. Bihi me kenan? Qur'ani. Tafsiri ko suka ce bi Muhammadin. In ka ce bi Muhammadin shine tafsirin farko, amma wannan an ɗauki tafsirin da rauni, saboda lamiri yana koma zuwa ga sunan da ya rigaye shi ne. A cikin jumla ɗin ba kira sunan Muhammad kai tsaye ba, amma an kira alkitab. Don haka wa man yakfur bihi, mu gare mu shine wa man yakfur bil Qur'an. Ga annasara wa man yakfur bil Injil, ga al-yahud wa man yakfur bit Tawra. So duk wanda ya kafirce wa littafin da Allah ya turo masa, bai karanta shi haqqa tilawatihi ba, Allah ya ce fa ulaika, masu wannan sifa, humul khasiruna, su ne suka yi asara. Kalmar asara bata cika dukan ƙirjin Bahaushe yadda ya dace ta firgita shi ba, saboda khasara larabci ne, sai mu ce asara a Hausa. Duk kalmar da aka ɗauka daga wani yare aka kawo ta wani yare kai tsaye, bata cika tasiri a yaren da ya aranta ba kamar asalin yaren da nake ciki. In ka ce wa Balarabe fa ulaika humul khasiruna, zai gyara zama, saboda ya san ta a larabcenta. Amma ba shi ka ce wanda yayi asara, to ai sai shi wanda kunun sai zuwa sai ce yayi asara ne. Amma Balarabe ya san ba wannan ake nufi ba. Shi Ba Hausa in ka zo sai ka ce masa wa man yakfur bihi, wanda ya kafirta shi, fa ulaika, waɗancan, humul khasiruna, sun shiga uku. To Bahaushe sai fahimce ka, saboda kalmar asara shine ya shiga uku. So duk inda Bahaushe yake kace fa ulaika humul khasiruna, waɗancan sun shiga ukun su, sai kaga ya zauna sosai, ko ba haka ba ne? Amma Balarabe kace sun shiga uku, ba zai fahimta ba, saboda babu ne da shi da wannan.
To yasa wajen fassara, idan muna da asalin kalmar a yarenmu, to mu ɗauko ta. Zaka duk Bahaushe da kace masa waɗannan wallahi sun shiga uku, ya san maganar babba ce. Tsakaninku da Allah, da cewa sun shiga uku da sun yi asara, wanne ya baka tsoro? Sun shiga uku. To shi yasa Allah ya ce fa ulaika humul khasiruna. Ga waɗanda suka ɗauki cewa wannan cewa ulaika yu'minuna bihi shine a matsayin khabar mubtada, suka ce fa ulaika humul khasiruna, a wannan kuma shine zai zama mai ga man ɗin nan, man shartiyya, yakfur fi'lu sharti majzumun, fa ulaika humul khasirun shine jawabu shart. A ka'idan nahwu, idan aka samu jumla ismiyya, mubtada da khabar, aka zo aka samu sharadi, aka samu fi'lu sharti da kuma ismu sharti, sai kuma za a samu jawabu sharti, to a ka'ida wajibi ne ya zama an raba tsakaninsu da fa'un, shine fa'ula'ika. Ko Larabci kace kawai kace ula'ika bai yi ba, sai kace fa'ula'ika, saboda an samu ismu sharti, an samu fi'lu sharti, kuma ga jawabu sharti, sai a biyo bayansa da fa'ula'ika humul khasiruna. Waɗannan su suka yi asara, shine jawabu sharti. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Haka alladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi, yatluna haqqa tilawatihi, suna karanta shi gaskiyar tilawarsa, sun karanta daidai, sun fassara daidai, kuma aikinsu ya dace da maganganunsu. Ita ce addu'ar da muke kullum, Allah ya sa aikinmu ya dace da maganar mu. To shine aikin ya dace da abin da aka fassara. Sai Allah ya ce ulaika yu'minuna bihi, su suke imani da shi, wa man yakfur bihi, wanda ya kafirce, fa ulaika humul khasiruna, wannan ya shiga uku. Masu wannan siffa sun shiga uku. Gabanin mu wuce, ba laifin aran ma mu ba da wasu ɗan misalai. Abinda ayan yake nuna mana, duk matsayin da mutum ya kai a duniya, in dai ba zai karanta Qur'ani ya san hukuncin Qur'ani ya aiki da Qur'ani ba, ya shiga uku. Shine saƙon aya. Duk arzikin da Allah ya bawa mutum, in dai bai da alaka da Qur'ani, ya shiga uku. Saboda sharadin fita a ukun nan shine alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Duk gidajen da mutum ya mallaka da motocin shiga da adadin 'ya'ya da arzikinsa a riyal da a dala da a pounds da kuma kudinsa a naira da kadarorinsa, ko duk duniya da kowa kuɗi, wanda suka fi kowa kuɗi a duniya, in dai ba su yi imani da wannan sako na bin Qur'ani ba, wallahi sun shiga uku. Shine fa ulaika humul khasiruna. Kai tsaye Allah ta'ala bai toge bai ce sun shiga uku. Kuma haka duk wanda ke bauta wani koma bayan Allah bai shiga cikin ula'ika yu'minuna bihi ba, bai yi imani da Qur'anin nan ba. Haka mai Attaura da Injila bai imani da Qur'anin ba, wannan bai hana ya shiga ukun nan. Ƙarin ma babu laifi mu kawo misalin ayoyin da za su nuna mana wannan a fili. Duba cikin Suratul Zumar aya ta 15 da cikin Suratul Munafiquna aya ta 9. Wa abudu ma shi'tum min duni.
فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا ذلك هو الخسران المبين.
Mu duba wannan aya cikin Suratul Zumar, Allah ya ce fa abudu ma shi'tum min duni, ku bauta abin da kuka so koma bayan Allah. Sai ce me? Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, lalle ne masu asara waɗanda suka shiga uku suka rasa kawunansu, wa ahlihim, da kuma iyalansu, yawmal qiyama, ranar kiyama. Su wa kenan? Su ne wanda suka bauta wani kuma bayan Allah. Sai ce ala zalika huwal khusranul mubin, wannan shine shiga uku bayyananne. Kaga duk da sun bauta wani Allah, amma sai Allah ya ce sun shiga uku nan, da su da iyalansu za su yi asarar kansu, matuƙar iyalan sun bi su a cikin me? A cikin bauta wani koma bayan Allah. Kaga a nan Allah ya kira fa'budu ma shi'tum min duni qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim, za su yi asaran kansu da iyalansu gobe kiyama. Kuma Allah ya ce babu asara irin wannan. Ashe duk ni'imar da mutum ya samu a duniya, in dai a lahira bai tsira ba, to ya shiga uku. Duk daɗin duniya, in dai aka je lahira ba shiga aljanna ba, yan uwa, wallahi an shiga uku. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a hadisin Muslim ya ce yu'ta bi an an ahalil duniya, za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, bai taɓa sanin wahala ba a rayuwarsa, sai a sa shi a cikin wuta a juya shi na sakan ɗaya.
A fito da shi a ce, "Don Allah, ka taba jin daɗi a duniya?" Sai ce, "Wallahi ban taba jin daɗi ba." Azabar wutar lahira na sakan ɗaya yana sa duk ni'imar da aka ji a duniya a manta da ita. Duk esin da mutum ya sha, duk juice da ya sha, duk shawarma da ya ci, duk ice cream da ya sha, duk motar da ya shiga, duk jirgin da ya je da ƙasashen da ya je, ko ina ya je holiday, in aka je lahira a cikin sakan ɗin aka shiga wuta, duk wannan abin da aka more an manta da shi. Shi yasa Allah ya ce wannan shine shiga uku bayyananne. A shi kenan abin da ke hana ka shiga uku shine imani da Allah da bin Allah. Duk in ka riƙe Allah ka bi Allah, duk abin da ka rasa a duniya baka shiga uku ba. Amma duk abin da ka samu a duniya, in dai ka rasa Allah baka bi Allah baka je lahira da kuma an shiga uku. Ni da ku Allah ya kare mu daga shiga uku. A rama duba ko da cikin suratul munafiqun aya ta 9, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Ai hukuncin ya kara fitowa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, yanzu da ni da kai ake gayawa. Sai Allah ya ce la tulhikum amwalukum wala auladukum. Kar ku kuskura dukiyoyinku da ƴaƴanku su shagaltar da ku an zikirin lahi, shine yatlunahu haqqa tilawati. Kar su shagaltar da ku daga karanta Qur'ani da sanin ma'anarsa da aiki da shi. Shine hakikanin zikirin Allah. Kar su shagaltar da ku. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasiruna. Duk wanda suka aikata wannan to su ne waɗanda suka shiga uku. Duk wanda ya da iyalai da dukiya suka shagaltar da shi, babu lokacin da zai karanta Qur'ani ko ya san ma'anar Qur'ani ko ya aiki da Qur'ani. Qur'ani ya ce a ce ya shiga uku. Shi yasa dukkan ilimi a duniya babu ilimin da ya kai na Qur'ani daraja. Ko me ka sani sunansa ilimi. Qur'ani ya yi da ilimi ne, medicine ilimi ne, pharmacy ilimi ne, accounting ilimi ne, law ilimi ne, information technology ilimi ne, komai sunansa ilimi, amma mafi darajar ilimi shine Qur'ani. Shine yake sa kai tsaye ka san Allah ta'ala ka bauta masa. Haka duk wani ilimi bayan ilimin Qur'ani ne. Shi yasa duk da za mu damu makarantar ƴaƴanmu, mun kai su makarantar koyon turanci, mun kai su makarantar koyon kaza da kaza, sun iya turanci, ya ci biology, ya ci chemistry, to bai ci a Qur'ani? Yaro ya fito da A guda bakwai da credit guda biyu, amma Qur'ani fala saddaka wala salla. Wannan shine fa shiga uku kenan. Shine hakikanin shiga uku. Shine duk ajandar uba da uwa shine ƴaƴan su san duniya. Da ya iya turanci, an taɓa shiga aljanna da turanci? Ba shi ne kai ka ba. Shi hakikanin ilimin Qur'ani ne. Idan aka samu Qur'ani, idan yaro ya ci credit 9 ko ya ci A 9, to shikenan wannan A 9 zai masa amfani. Idan ya tafi jami'a ya san lokacin sallah, in ya zo cin abinci ya san halal ya san haram, idan ya shiga aji ya san ya ake halal ya haram, in ya zo kwanciya ya sani. In ba haka ba sai kaga yaro ya tafi makaranta sai ya zama bangal habaru. Shi a makaranta bai da alaka da addini. In ya zo gida kuma sai ga shi ne wai dan musulmi. Wani kace masa assalamu alaikum sai ce ab ab, wanda zai yi ma amsa ba ya manta me yake faɗa. Akwai yaran da suna jami'a ƴan musulmai ne, wallahi ba su kai ka musallama take ya tuna ya ce maka wa alaikum salam ba, sai ta tunani wa alaikum salam, saboda bai saba ba. A gidan ba a koya masa ba, an kai shi makaranta bai iya ba. A gidansu mai knocking yake shiga, kararrawa ce a gidan, sai a buɗe sai shiga, ba a sallama, kuma ba a karanta Qur'ani a gidan. To me hada shi da Allah? Wannan ba shine shiga uku. Allah ta'ala ya kare mu daga zuriyar. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'ila, uzkuru, ku tuna, ni'imati, ni'imata, allati, wacce an amta alaikum, na ni'imta akan ku, wa anni, lalle ni, faddaltukum, na fifita ku, alal alamina, akan sauran talikai gaba ɗaya. Na fifita ku akan al'ummomi da yawa na duniya. Ya bani, kalmar banu asalinta a larabci ‘ya'ya maza ake nufi banda mata. Amma idan aka yi ishara zuwa ga wata al'umma ko kabila, banu kaza aka Saboda idan aka samu maza da mata, to damirin maza, gender na namiji yake rinjayen na mata da. So Isra'ila a nan kuma shine Annabi Yaqub a cikin magana mafi inganci. Annabi Yaqub yake cewa Isra'il, Yaqub bunu Ishaq bunu Ibrahim. Annabi Yaqub dan Annabi Ishaqa dan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kuma shine Khalilullah. So shi Annabi Yaqub ana ce masa Isra'il. Ma'anar Isra'ila kuma shine Abdullahi. So da haka ma'anar shi ya bani mai kenan? Abdullah. Ya ku ƴaƴan Abdullahi Annabi Yaqub. Shine ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Annabi Yaqub. Shi Annabi Yaqub bawan Allah ne. Uzkuru, ku tuna, ni'imati, ni'imata. Kalmar tunawa, ana tuna ni'imar Allah subhanahu wata'ala da ababe guda uku. Na farko da zuciya. A zuciya ka tuna ni'imar Allah sai ta gode. Ka tuna da Allah ya yi ka mutum ni'ima ce. Yanzu kaddara Allah ta'ala a ce maciji ya yi ka, ko kuma cinnaka, ko sauro, ko kaguwa, a Abuja muke, ko Allah ya yi ka tsaka. Da Allah ya yi? Da ya yi ka mutum sai ka gode masa, saboda ita tsakar bata zaɓi ya tsaka ba, ba ta zaɓa ta zama tsaka ba ne, kai baka zaɓi ya yi ka mutum ba sai aka yi ka mutum. Da Allah wannan kaɗai bai shi za a gode Allah ba? Da a ce yanzu kai tsaka ne, a gidanka da tsaka ta dame ka, ka shiga banɗaki da ka ganta a ce to kai ne yanzu tsaka, gidan kuma na tsakan ne mutunci. Abin wannan shi ne sa ka tuna ni'imar Allah, shine zuciyarmu ta riƙa tuna ɗaukaka mu da Allah ya akan sauran halittunsa, ɗaukaka mu da yi da ni'imar lafiya. Yanzu ake bayanin wani tambaya a nan wurin, babansa ya yi losing memory. Wannan bai saka ce kai ni'ima ce Allah baka lafiya ba? Ba wayo ka fi shi ko dabara ba, Allah ya jarrabe shi sai baka daman har kai kana azumi kana iya sallah. To shine sai mu gode Allah na farko da zuciya, na biyu da baki. Kar mu yawaita complain. Ɗabi'ar ɗan adam akwai complain. Rana 100 idan ya ci riba sai ka ji shiru bakinsa alaikum. Daga ya samu jarrabawa ɗaya sai ka ji kai yau fa mun faɗi, wallahi an samu faɗuwa, kasuwar ma ta zama kaza. Haka ma'aikaci idan ana biyan albashi ba ka jin labari, ko iyalinsa ba ta jin labari, bakinsa alaikum. Duk wata an biya salary, kurmus ya kurmushe. Ran da aka fita a wata bai biya ba, tana magana samu ba biya salary ba. Yau ka nufi 37 ba albashi. Amma ran da aka biya fa zai fada? In ta ji shiru ta gane kina ji shiru dik ya karɓa, ya ci ana. Ai haka mutane suke. To mu daina haka. In dai za ka yi complaint din ba a baka ba, to ran da aka ba kuma sai ka faɗa. Kar mu waye gari kullum muka shiga jarrabawa kowa sai ya ji, ran da kuma Allah ya buɗe mana wata hanya sai a ji shiru. To wannan ba godiya ga Allah ba ne. Tuna ni'imar Allah shine idan ya mana ni'ima ko muka ne samu abin da muke jira, to sai mu gode masa. In na yi wa iyali na complain babu albashi, to ran da aka zan ce mata albishirinki, ta ce goro, ce ba goro ba na cin goro sai zuma. Ta ce to zuma mai gida, sai ka ce yau albashi ya zo. Ba kuma a ji kayi shiru ba. Na uku kuma shine godiya da aiki, shine a cikin gabanmu da ayyukanmu a gane duk time da Allah ya mana wata ni'ima to muna ƙara kusanta zuwa gare shi da ibada. Iyalin ka su ga duk Litinin Alhamis sai azumi, a ce ya mai gida ya abu ya faru kullum azumi? A muna gode wa Allah ne, Allah ya yi ƙarin buɗi. To sai a ji kana azumi. Ta ganka tsakiyar dare ƙarfe 1 ka tashi kana ƙiyamun laili, ka riƙe ana ta fama, ta ga wata doguwar sujada. Mai gida ya ga doguwar sujada? A godiya muke ga Allah. Manzon Allah yana sallah a dare hatta ta tafattara qadama, har kafarsa ta tsage. Nana Aisha ta kalle ta ce, manzon Allah, ba wai kai ne Allah ya gafarta maka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ba? Sai ce, ya Aisha, afala akuna abdan shakura? Ba zan zama bawa mai gode Allah ba? Yana sallah a dare har kafarsa ta tsage tana fitar da jini yana ƙiyamun laili. Ta ce ba an gafarta maka bai? Ce a godiya nake na gafarar da aka mini. A godiyar ne haka, to ni da kai ba a gafarta mana ba. To me ya saura? Lalube muke a cikin haske. Kuma ko a BBC ba wanda aka ce an gafarta ba. Kuma ko an faɗa ba za mu yadda ba. Kawai kana kunna rediyo a ce ga labari da dumi-dumin sa, duk wanda suka je Annur tafsiri an gafarta, za ka yadda? Ana yi ka ce ku saya maka soɓo rodo ka sha ka yi buɗe baki da dibino kwano da shi ne tabbas. Saboda ai gafara da aljanna ta Allah ne, wani baya kyauta da abin da bai mallaka ba. Allah kaɗai ke da ikon ya ba da ita.
So shine ku tuna ni'imata. Wanda shine tuna ni'ima, mu yi da zuciya, mu yi da baki, mu yi da gabbai. Kalmar ni'imati ya kira guda ɗaya, amma sai saka bil idafa. Ka'ida wa mufradul mudaf qad yu'am. Idan mufrad ya zo mudaf aka yi idafa, ni'imati dalilin ti idafa ne. To wanda yake na cewa ya ƙunshi dukkan ni'imar da Allah ya wa banu Isra'ila, yake ga musu tuna duk ni'imar da ya musu. Akwai manya-manyan ni'imar da ya musu, ya zai ce allati an'amta alaikum, wacce da ni'imta akan ku. Ni'imomi da ya musu suna da yawa, kuma ya ce da falalar da na muku. Ni'ima a nan daban, falala daban. Ni'imar da ya musu a ma babu laifi a duba a Qur'ani ko da cikin suratul Shu'ara, akwai ni'imar da Allah ya musu na tserar da su daga Fir'auna, inda ya raba ruwa ya ketarar da su, ya halakar da Fir'auna lokacin da ya bi su. Fa atba'uhum mushrikin.
فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Babbar ni'ima ta farko. Na biyu kuma sai ka dawo magana ta baya inda muka wuce, wa zallalna.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Waɗannan su ne misalan ni'imomi da Allah ta'ala yi wa banu Isra'ila. Lokacin da Fir'auna ya bi Annabi Musa da jama'arsa, banu Isra'ila zai halaka su, Allah ya ce fa atba'uhum mushrikin. Gari na wayewa, Fir'auna ya bi Annabi Musa, dan Musa ya tashi a dare ya gudu. Allah ya ce falamma tara al-jam'an, lokacin Annabi Musa alaihi salam yana gudu da mutanensa, yana tafiya, sun yi fita cikin dare. Fir'auna da safe ya tafi, amma sai ya iso su. Mutanen Annabi Isa na gudu, suka juya baya, sai suka ga mutanen Fir'auna da shi da Fir'auna da mutanensa. Mutanen Musa sun ga Fir'auna da jama'arsa, Fir'auna da mutanensa sun ga Musa alaihi salam da banu Isra'ila. Shine falamma tara al-jam'an, shine wannan sun ga wannan, wannan sun ga wannan. Qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Mutanen Musa suka ce yau mun shiga uku, za a kama mu, za su riske mu. Annabi Musa saboda yaqini da Allah sai ya ce ne qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Ai a umurnin Allah muke, Allah na tada mu, wa sai ga bayan mu? Yasa an karki Allah ba za a ga bayan ka. Allah ta'ala ya tserar da Annabi Musa yana ketara kogi ɗin nan da mutanensa, sai aka ce ku tsaya, kar ku da ku kallo baya. Fir'auna na zuwa sai ya ce wa mutanensa, kun san me yasa kogi ya buɗe? Suka ce a ya ce ya gani Allah na zo ne. Fir'auna da mutanensa suka shiga, na farko bai fita a ruwan ba, na ƙarshe ya gama shiga, sai Allah ta'ala ya haɗa ruwan. Haka Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna, ya tsere da Musa. Wannan shine ni'imar da Allah ya musu ta farko, saboda Fir'auna yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Allah da kansa ya ce wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Ni'ima ta biyu da Allah ya musu shine bayan ya zartar da su, a yanzu idan su ne suke son cin nama, ba sai ka je kasuwa ka sayi kaza an yanka ko zabuwa ba. Allah ta'ala yana saukar musu da kaji daga sama. Kaga babu rikicin ma waye yanka, kai ka san mala'iku ne suka turo, shikenan an huta. Shine.
Wa zallalna alaihim al-ghamama wa anzalna alaihim al-manna was-salwa. Su komai ake saukar musu daga sama. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, Allah ya ce ku ci yadda kuke so. Idan su ne suke bukatan kaji lokacin buɗe baki, ba sai ka yake ba ne ba, sai ka ce by 6:40, to a kawo kaji da kuma idan za a kawo, ba mota ke kawo, daga sama ake kawo maka. Akwai ni'imar da ya wuce wannan? Haka Allah ta'ala ya musu isa yake cewa ni'imati allati an'amta alaikum, ni'imar da na ni'imta akan ku. Don Allah akwai ni'imar da ya wuce magidanci a ce ba cefane? Yanzu ko a yanzu a ce an ɗauke maka cefane, an ɗauke maka biyan kuɗin wuta, an ɗauke maka biyan kuɗin ruwa, babu kuɗin rent, babu school fees. Ai, na ga wanda titin ya ta murmushi ina ji. Wannan shi yasa aljanna take da daɗi, duk wani abun babu su a aljanna. So duk magidancin ka kama magana rent ko school fees a Abuja musamman za ka gaji Allahu akbar, Allahu akbar. In an ce babu zai ka ji ya ji daɗi. To haka Allah ya musu, kuma ya ce wa anni faddaltukum, kuma ni na fifita ku. Wani fifitawa Allah ta'ala ya musu? Har ma babu laifi ka kawo mana ko da ayoyi guda biyu misalai. Na farko cikin Suratul Ma'ida aya ta 20. Wa idh qala Musa liqaumihi ya
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Sai aran ma ya koma Suratul Qasas aya ta 5 zuwa ta 6. Wa nuridu an namunna.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Na san aran ma zai koma kusa da kenan. Jazakumullahu khairan. A waɗannan ayoyi guda biyu a babin misali Allah yana mana yadda ya fifita su da ya ce wa inni faddaltukum, lalle ni na ba ku falala alal alamin akan sauran halittu. Na farko cikin Suratul Ma'ida aya ta 20 da ya ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum. Ya ku mutane, ku tuna ni'imar Allah akan ku, idh ja'ala fikum anbiya'an. Bayan ni'imomin da ya muku a cikin ku ya sanya annabawa, wa ja'alakum mulukan, kuma ya sanya sarakuna a cikin ku. Su Banu Isra'ila an samu annabawa da yawa a cikin su da kuma sarakuna da yawa. Yace wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al-alamin. Ni'imomin da ya muku akwai wanda bai ba wa kowa ba, kaga yadda ya fifita ku kenan. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi. Allah ya ce muna son mu yi ni'ima, mu yi falala akan waɗanda ake raunatar da su a bayan ƙasa. Wa naj'alakum a'immatan, mu sanya su zama jagorori. Wa naj'alahumul warithina, mu sa su zama magada, saboda su suka gaji mutanen Fir'auna da gidajensu da dukiyoyinsu. Sai kuma me? Wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma ma kanu minhum ma kanu yahdharuna, don mu nuna wa Fir'auna da Hamana da rundunoninsu abin da suke aikatawa. Ni'imar da falalar da Allah ya ba su shine ya sa a cikin Banu Isra'ila akwai annabawa da yawa, kuma su sarakuna ne, sun mulki duniya yadda suke buƙata a lokacin. Kuma a lokacin birnin su mai tsarki shine Baitul Maqdis. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram, shine udkhul al-ard al-muqaddasa. Al-ard al-muqaddasa shine wannan wurin. Daga baya kuma Allah ya mai da shi Makka, amma a wancan lokacin wurin su ne ardul muqaddasa. Don haka Allah ta'ala ya ce ya musu ni'imomi kuma ya ba su falala, ya fifita su alal alamina akan sauran halittu. Saboda ko da abinci da ake ba su daga sama ai falala ce. A kare ku daga Fir'auna ai falala ne. A ce a cikin ku an turo annabawa da dama, yana da wahala ka samu mutumin da a cikin zuriyarsu ba a samu annabi ba. Akwai ni'imar da ya wuce wannan? Akwai falalan da ya wuce wannan? In ma babu annabi sai a ku ne sarakuna, kuna mulkan duniya yadda kuke buƙata.
A cikinsu aka samu Annabi Dawud da Annabi Sulaiman. Mulkinsu yasa suna jin maganar tsuntsaye. Tsuntsu idan yayi magana suna ji. Udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Banda mulkin ma, tsuntsu ma yayi magana a mulkin suna ji. A mulkin su suke aikan aljanu su musu aiki. Man ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Qala ifritun min al-jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun aziz. Kuma aka samu qala alladhi indahu ilmun min al-kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka.
Allahu akbar.
Duka a cikin su aka samu bayan mulkin suna mulkan hatta tsuntsaye. Har a mulkin su ya sa sun mulki aljanu, aljanu suna jin tsoron su. Falamma qadayna alayhi al-mauta ma dallahu ala mautihi illa dabbatul ardu ta'kulu min sa'ata. A lokacin hatta aljanu suna jin tsoron su. Shi yasa Allah ya musu ni'ima, ya ba su falala, ya sa sun mulki duniya. Duk da wannan suka kafirce wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ana maganar taurin kai, in aka ce Banu Isra'ila to magana ta kare shi. Banu Isra'ila a ka'ida a wancan zamanin zuriyarsu ne suka samar da al-Yahudu wan Nasara. A cikin magana mafi inganci duka sun fito daga cikin Banu Isra'ila ne. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمهاتنا وآباءنا وعلماءنا. اللهم ارحم أمهاتنا وآباءنا وعلماءنا. اللهم ارحم أمهاتنا وآباءنا وعلماءنا. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu. Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan Allah ya kai mu gobe za a ci gaba da tafsirin mata. Ana yi ranar Asabar da Lahadi daga ƙarfe 11 zuwa 12 a wannan masallaci insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya kai mu.